Kai kai kai, kaga wata mai kama da baby na?
Kasance da Taurarinmu TV da subscribe. Kana ka danna ƙararrawa.
Gaskiya da na ganki sai kika tuna min da baby na, musamman ma da na ji sunan ku iri ɗaya da baby na.
Kawai daga gani na sai ka ce na tuna maka da bebinka?
Eh, ga yana kina min kama da ita, kamar yanayin tsayinki, kyawunki, kuma gashi Allah yake mai hanci, ba laifi.
Har ka sa ni dariya, ka fiye barkwanci wallahi.
Ai ni haka nake.
Gaskiya ga alama na gani, amma na so na ce wani abu.
Ya kamata ki faɗa, ni ba ni da wata matsala.
Ba na so na sa ka cikin tunani da zulumi ne shi yasa.
In ma kin sa ni, ai na san yadda zan yi in same ki, ki fitar da ni daga ciki.
To yaya za ka yi da bebin taka kenan?
Baby na ba ta da matsala, tana da fahimta sosai, kamar dai ke.
To shikenan, zan faɗa ma, amma ba yanzu ba.
Me yasa ba za ki faɗa min yanzu ba? Da yanzu da wani lokacin ai duk ɗaya ne.
Haka ne abin da ka faɗa, amma kar ka yi hanzari, ka bi komai daki-daki.
Shikenan, yanzu na tambaye ki mana in ba damuwa.
Ina jin ka.
Yanzu idan masoyanki yayi tafiya, wani irin yanayi zaki shiga?
Zan yi kewarsa, haɗi da kalamansa.
A kina da masoyi?
Idan ba ni da shifa.
Haba, na san ma kyakkyawa kamar ki ba za ki rasa wanda zai taya ba.
Ka ji ka da abin dariya, tayawa sai ka ce kaya?
Ni dai ba bakina ba.
Ka faɗa abin da yake ranka.
Kai, rufa min asiri. Kar baby na ta ji ni.
Ta yaya ma za a yi ta ji? Sai dai idan kai ne ka so ta ji.
Ni dai, ni dai.
Kai dai me? Dan Allah kawai ka faɗa min. Me kake so ka ce?
Shikenan, amma ki bari in mun sake haɗuwa za ki ji koma menene.
Ni dai ka faɗa min, ko na sami sauƙi a zuciyata.
Kasance da Taurarinmu TV da subscribe. Kana ka danna ƙararrawa.